Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Ƙaura ya karɓi
Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
Kamar yadda masu kallo ake gani, a wannan rana ta yau, waton rana Atanet, a 6 ga watan 11 shekara ta 2023, rana ce wadda al'ummar garin ƙaramar hukumar mulki ta Suru Ɗakin Gari wato suka taru a nan harabar gidan SA na mai girma gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Arzika Ɗan Atto, domin su nuna godiya. Ma'ana suka shirya walima ta nuna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma godiya ga gwamnatin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wadda ta ba su yawan mukamai irin waɗanda ba su taɓa samu ba tun lokacin da ake ana mulkin demokuraɗiyya a jihar Kebbi. Wannan godiya ta ƙunshi ainihin mukaman da suka samu na commissioners da kuma SASA da SSA, duk waɗanda suka samu a wannan yankin nasu. Akan haka ne suka shirya wannan walimar domin su nuna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, su kuma nuna godiya ga Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu da kuma jam'iyyar APC da kuma al'ummar jihar Kebbi. So ya wannan taron zai kasance? Sai mu zura ido da ni da ku domin mu ga yadda wannan taron zai kasance. Da fata Allah ya sa a kare lafiya.
Ƙaramar hukumar mulki ta Alhaji Muhammad Lawal Suru, Walin Suru, ranka ya daɗe, muna maka barka da zuwa.
Wannan shirin zai zo muku ne daga
Hello, sound check. Testing microphone. Sound check, one, two.
Lokaci ba jira, lokaci aka ba sallah in ya buɗe da layi aka yi. Dan majalisa mai kirki, dan majalisa mai shawa, ga kwamishina, ga kwamishina Haji Usman Mirguda da tijo.
Ba tare da bata lokaci ba, za domin ya buɗe muna wannan taro mai albarka.
إنك على كل شيء قدير، وأن تغفر للمؤمنين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم احفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا من الآفات والأمراض والبلايا، واشف شمل أعدائنا، وثبت أقدامنا، وانصرنا على القوم الكافرين، وانصرنا على القوم الملحدين، وانصرنا على القوم المسرفين، وانصرنا على القوم المعتدين، واهدنا صراطك المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
A yanzu kuma za mu gayyaci mai masa gagarumin taro domin ya gabatar da jawabin maraba.
Domin ganin cewa mun taru a nan gidan Mayana, kuma mun yi liyafa, mun yi godiya ga Allah irin baiwar da ya yi muna a ƙarƙashin wannan gwamnati ta Dr. Idris Kauran Gwandu, da kuma albarkatun da muka samu daga farkon wannan gwamnati zuwa yanzu. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. An umurce ni in yi muku maraba da zuwa saboda babana ne, kuma wannan hukunci dole in yi shi ko da ban shirya ba. Don haka ina muku maraba da zuwa a madadin ilahirin mutanen Suru Local Government da kuma jihar Kebbi baki ɗaya. Wannan farfajiya da muka taru wuri ne da muka taru domin gode ma Allah, kuma mu gode ma gwamnanmu na Kauran Gwandu da kuma jam'iyyar mu ta APC, kuma mu dudduba abubuwan mu yadda za mu shishirya shi da yadda Allah, kuma in Allah ya yarda za mu ci nasara. Jama'a, ina muku maraba da zuwa da fatar Allah ya sa a yi taron nan lafiya kuma a ƙare lafiya. Na gode, Allah
Mai yalwa ta yi, kuma Allah ya tsaya mai, Allah ya ƙara ɗaukaka shi, domin dole yabon gumi ya zama dole. Mun zo ne mu taru mu wa junanmu murna bisa ga alherin da mun ka samu, amma har yanzu muna neman ƙari. Ba mu ce mun ƙoshi ba, amma abin nan da aka bamu wajibi na mu nuna godiya kuma mu ji daɗi da abin da gwamnati ga ta yi muna, ta karrama mu, ta girmama mu, ta inganta mu. Saboda haka dole ne sai mun nuna ma duniya abin da gwamnatin Ƙaura ta yi muna, ta yi muna abin da ya kamata, ko muna neman ƙari, domin Allah ma Subhanahu wa Ta'ala da ya yi ka cewa in na baka ka gode mi in ƙara maka. To mun gode ma Ƙaura, muna neman ƙari.
Muna neman ƙari, mun gode ƙwarai da gaske, kuma muna neman ƙari. Allah shi ƙaro muna alherori. Muna godiya ga Turakin Ɗakingari bisa ga nauyin ga da ya ɗauka kuma ya zo ya yi tsaye. Allah ya sa ya shirya haɗuwan mu nan, mu mutanen Suru Local Government gaba ɗaya, domin mu taru mu wa juna murna, mu ji mu gwada, mu nuna ma duniya cewa mun ji daɗi irin abin da wagga gwamnati ta yi muna. Haƙiƙani muna da mutane haziƙai masu taimakawa duk inda aka tashi bisa abubuwan ga. Akwai sabon kwamishina da an kai muna, kwamishina 1, ya taka rawa ƙwarai da gaske bisa ga wanga taron da aka yi. Sannan muna ɗan majalisar mu na tarayya, Alhaji Dallatu Kawoje, shi ma ya ba da gudunmuwa 500,000, ya ce a ƙara cikin wanga taro da an ka yi. Uwa uba, Barden Bungudu ya yi abin da ya ko faɗuwa baya yi, saboda duk inda mun ka tashi mun aje shi tamkar asusu. Idan an kai wani abu in bai cika ba, shi muka tambaya ka kawo ciko. In an ka taru, maimakin a fara a yi abin da sai mu ce kowa ya basuwa, in bai cika ba sai mu ce Barde kawo ciko. Kuma ya yi muna alkawali har ko yaushe, tun da muke ba taɓa ce mai kawo bai kawo ba. Saboda haka mai girma gwamna, haƙiƙani Barde ya taka rawa ƙwarai a Suru Local Government. Allah shi taimake shi. Jama'a, wadda Allah kawo mu nan lafiya, Allah shi mai da kowa gidansa lafiya. Na gode, mun gode. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
To, ni ba wata lacca zan yi ba, sun ce lacca, amma ba lacca ba ce, shawari ne kawai zan ba da, yan shawarwari haka. Don wurin walima ba wurin lacca ne ba, an zo ne a taru, a ɗan ci abinci, a yi nishaɗi da sauransu, a taya su murna. Shi ya haɗa mu a nan. Don haka a madadina da sauran 'yan uwa, muna taya su murna samun waɗannan mukaman. To, abu na farko da nake so na ja hankalinmu shine, shi shugabanci abu ne mai wuya. Duk da aka ce ma kai shugaba ne, wallahi kana cikin haɗari. Duk wani shugaba, ko na gidanka ne, hadisi ne ya nuna mana cewa ranar tashin kiyama duk wani shugaba zai zo hannunsa ɗaure ɗaure yake, zai zo gaban Allah subhanahu wataala. Adalcin da kai shine zai kwance ka. In kai zalunci, ka san inda ka yi. Don haka ina jan hankalinku, duk wani wanda aka ba shugabanci a nan da muke karramawa yau, abu na farko shine adalci. Duk abin da za ka yi, ka yi adalci. A Sarkin Gwandu ya Allah ji kanshi da rahama, akwai labari da na ji game da shi. Sarkin Kudu, kila ko kana labarin, shari'a ne aka yi tsakanin mahaifiyarsa da kuma talaka akan gona. Alkali ya ba mahaifiyar sarki gona, sarki ya ce a'a, gonan nan karɓar ta aka yi aka ba talaka. Kowa san Yahaya mai gaskiya. Sarkin Gwandu ya mutum ne mai gaskiya. Da kun ji misali. Kuma Abdullahi Fodiyo, Allah shi yarda da shi, ya ja kunnen ƴaƴansa kada su nemi shugabanci, sai in mutane sun ga ka cancanta an jawo ka baka, sai ka karɓa. Amma yau ya muke ne? Akwai lokacin da ina Katsina, wani abu ya faru. Wani director of finance, ban iya tuna wace ma'aikata ce, amma ma'aikatar ana samun kuɗi ƙwarai da gaske. Mutumin nan sai Allah ya mai rasuwa. Lokacin marigayi gwamna Umaru Yar'adua shine gwamna Katsina, wanda ya shugaban ƙasa. Mutane suka taso suka zo su yi ma gwamna ta'aziyya. Wasu ma'aikacin gwamnati ne, sai suka zo da wani, wai an zo a kama kafa wajen ta'aziyya fa, ana nema ma wani mukamin wannan mutumin da ya rasu, kuma sun zo ta'aziyya ne. Gwamna ya sa a kore su. Domin kun san Umaru shi ma yana da gaskiya. Ya shugabancin ƙasar nan, Allah bai ba shi rayuwa mai tsawo ba. Da Umaru ya rayu, da an ga aiki a Najeriya. Allah ji kanshi da rahama. Don haka, don Allah, wanda duk ya san ba shugabanci, kakka ɗau wai wuri ne, don abin da ke damu ƙasar nan, da an ce an ba mutum shugabanci, aha, yan uwa kowa sai ya je, ai wane ya take, menene, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, don haka shi wai ya yi sa'a. Wallahi ba sa'a ne ba. Wallahi don kama a kayan jama'a, kai ne shugaba a wurin, ka ce wai ka yi sa'a, wallahi ba sa'a ba ce, sai ka yi adalci. Idan ka yi zalunci, Ka tuna duk abin da ka yi, komai muka yi, Allah yana recording. Duk abin da ka yi, Allah yana recording. In ka yi alheri, in ka yi sharri. Don haka ina jan hankalinku da Allah, duk wanda aka ba shugabanci ya tsaya ya adalci. Kada ku nuna bambanci. Na ba ku tasirin wanda labarin shi Sarkin Gwandu Yahaya misali, wanda tsohuwarsa ce, tsohuwarsa fa, alƙali ya ba tsohuwarsa gona. Ka ko san duniyar da ba abin da ka tsohon mutum, don Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da uwa da uba an ce waye za ka biyayya, sai da faɗi uwa su uku, uwa, uwa, uwa kafin ya faɗi uba. Amma kun ga da sarki saboda son adalci, shi gonan nan ba ta uwa shi bace, ba talaka gonan shi. To haka ake son shugaba ya zama. Don haka ni ba na son ne wani dogon abin nan, saboda akwai abubuwa da yawa da za a yi. Amma ina jan kunnen jama'a da Allah, duk wanda aka ba shugabanci ya tabbata ya tsaya adalci. Don ƙaramin lokaci ne, kamar ka ƙare gobe ne za ka ƙare ka sauka. Abin da ka shuka shi ne za ka samu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.
Irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Muna Allah godiya da cikin iko ne da yadda ta yi ya ba nan don mu gode mai cewa shi ya ba mu ga ni'ima da gwamnatin jihar Kebbi, mai girma gwamna ga ya kamata shi ba mutanenmu na Suru Local Government mukamai. Muna Allah godiya, muna mai godiya, Allah ya saka mai da alheri. Kamar da ciyaman ya faɗi, mun gode, amma dai mukamai kuma masu kima a cikin jihar ga ta Kebbi. Don haka muna ƙara roƙo nai damar da mun ka samu waɗanga mukamai sun ka shigo, shi ƙara samun su. Sannan ina so in ɗauki wannan dama in yi kira ga mutanen da Allah ya ba waɗanga mukamai, su san Allah na ya ba su, amma Allah na baka ta hannun wasu mutane. Ba su wadda ya yi Allah ta hannun mutanen ga da mun ka tara nan na Suru Local Government. Saboda sai da mun kai tsaye mun kai abin da ya daidaita, ya yi daidai, sannan Allah ya ba mu gwamnati nan, ita kuma gwamnati ta ga ya. To ina so in shaida musu su yi unhwani da damar da Allah ya ba su da waɗannan mukamai da Allah ya ba su, su taimaki mutanenmu na Suru Local Government. Shi zai sa mukaman nan da an ka ba su, su unhwani mutanenmu, ba su unhwani kansu ba ko iyalinsu. Shi mukami ko an baka ko ba a baka ba, da kai da kanka da iyalinka, Allah zai ma hanyar da za ka yi ka ɗauki nauyinsu. Amma kujerun da an ka baku na mutane na. Don haka ku yi unhwani da wannan dama, ku zama jakadunmu na ƙwarai, ku goya ma gwamnati baya, mutanenmu su ko su yi alfahari da mukaman nan da an ka ba su, unhwane su. Don haka muna roƙon Allah shi ƙaddarce ku da yin adalci ga mukaman ga da an ka ba ku. Profesa ya faɗi, ya ce mukami jidali ɗaya na da aka ba mutum wanda sai ya yi bayanin wanda ya tafi da shi. To Allah shi ba ku ikon bayani cikin sauƙi, shi na na kuwa mutane adalci. Na biyu, ina ƙara kira gare ku shugabanni, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku taimaka ku haɗa kan al'ummar Suru Local Government ta zama abu guda don a taimaki mutane. Rarrabuwar kai bai kawo alheri. Rarrabuwar kai bai kawo alheri. Abin da ka kawo alheri, haɗin kai. Muna roƙo gare ku, muna kira gare ku, shugabanni suna aka zuwa a wa maganganu har su ɗauki wani mataki, su ɗauki wane ba nasu na ba, wane nasu na. Duk wanda ya APC Suru Local Government na kowa na. In ma muna da abokan jayayya, 'yan wata jam'iyya, amma ba namu ba. Mutum bai wahala da gwamnati bayan an kawa kuma ya zama ɗan adawa ko ya zama ɗan ɓangare, bai kamata ba. Don haka ina kira ga al'umman mu na Suru Local Government, mu da Allah ya ba nauyin jagorancinsu, mu ji tsoron Allah, mu riƙa su amana kamar wadda mun ka tai gidajensu babu dare babu rana, mun ka biɗe su to a kafa gwamnati da su. An kafa gwamnati, an cimma nasara. Abin da ya rage, abin da mutane za su samu, to bai yiwuwa kowa ya samu. Amma dai gashi Allah cikin iko na yawa ya samu, muna da mukamai kila sun kai wajen shidda da mun ka samu cikin wagga gwamnati. Muna roƙon Allah ya sa mu samu hiye da su. Ina so in tsaya nan, wada Allah ya kawo mu nan lahiya, Allah ya maishe mu gidajen mu lahiya.
Shi ma wanda ya ga ya dace ya ɗauki wanga nauyi don shi haɗa kanmu mu taho mu ci liyafa, Allah ya saka mai da alheri. Na gode. Assalamu alaikum.
Na yi farin ciki ƙwarai da na samu halarta wannan liyafa wadda aka shirya don saboda mutanenmu da suka samu mukamai a cikin wannan gwamnati ta His Excellency Dr. Idris Nasiru Idris Kauran Gwandu. Da farko muna godiya gare shi bisa ga wannan alfarma da ya yi ma wannan karamar hukuma ta Suru. Allah ya saka mishi daga alheri. Sannan kuma muna godewa waɗanda sun ka shirya wannan liyafa domin jawo dukkanin ilahirin mutanen Suru Local Government domin a zo a taya su waɗannan bayan Allah da suka samu waɗannan mukamai a murna samun waɗannan mukamai. So muna ƙara taya su murna, kuma muna roƙon Allah shi musu jagora ya sa a wanye lafiya. Masu jawabi da suka gabata sun faɗi, mukami nauyi ne Allah ka aza mutane, sannan abin da ka yi shine za ka girba gobe kiyama. To muna fata Allah Ubangiji ya tsare su da wayannan kurakurai, ya sa mulkin su ya samu nasara, kuma a ci gaba cikin wannan karamar hukuma ta Suru Local Government. To wannan dole na sai mun gyara in dai muna son wannan karamar hukuma ta ci gaba da yadda ya kamata. Saboda haka ni ya ka abin da zan faɗa kenan. Allah Ubangiji ya yi muku jagora, Allah ya sa kuma yi lafiya, kuma Allah shi ƙara ba mu haɗin kai da juna. Wannan ƙaramar hukumar mulki tamu ta Suru ta ci gaba, dama ita ce muke so, ita attamu, ba mu da wata sai ita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wannan abin yabawa ne kuma abin taya su murna ne da kuma ainihi musu addu'a Allah Ta'ala ya taimake su, ya sa su yi adalci. Akwai wasu abubuwa wayanda ake buƙata ga dukkan wani musulmi, su ne abubuwan da malamai ke cewa kulliyatul hamsa. Wayannan kulliyatul hamsa babu waɗanda suke kiyaye su face waɗanda Allah Ta'ala ya ba su mukami. Kulliyatul hamsa shine addin, al'aqlu, almalu, al'irdu, al-siha. Wayannan abubuwa guda shidda ko guda biyar da malamai ke cewa kulliyatul hamsa, wajibi ne a kiyaye su. Duk abin da za a yi, a yi ƙoƙari a yi su don ganin cewa an kare wayannan. Na farko, abin da ya wajaba ga duk wani wanda Allah Ta'ala ba shi mukami, ya kare addininsa, ya kiyaye mutane addininsu, domin saboda addini ne da bauta wa Allah Ta'ala, Allah Ta'ala ya halicce mu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, ma uridu minhum min rizqi wa ma uridu an yut'imuni. Wajibi ne duk matsayin da Allah Ta'ala ba wani, to ya kula da addini, ya yi ƙoƙarin ciyar da addininsa gaba. Abu na biyu ainihin shine mutunci, ya kare mutuncinsa, ya kare mutuncin waɗanda yake mulka. Shi yasa Allah Ta'ala ya haramta duk wata hanya wadda za ta ɓata mutunci, irin su zinance-zinance da luwaɗi da maɗigo da makamantansu da ƙazafi, domin kare mutunci. Abu na uku shine ainihin lafiya ko hankali. Shi yasa Allah Ta'ala ya haramta duk wani abu wanda zai gusar da hankali, irin kayan maye da sauransu. To a cikin abubuwan da za a wa mutane a hana waɗannan ya ko yaɗo waɗannan abubuwan da za su ɓata hankalin al'umma. Abu na huɗu shine ainihin dukiya. A yi ƙoƙari a bi hanyoyin da dukiya za ta yi wadatu hannun masu ita, waɗanda ba su da su samu. Duk hanyar da za ta duki zake salwantar da dukiya, irin almubazzaranci, sata, yaudara, ƙwace da sauransu, Musulunci ya kare su, ya hana su ne domin a kare haƙƙi na dukiya. Abu na ƙarshe shine addini.
Saboda haka shi adalci bai da gunni bai da hure. Duk wanda yake da haƙƙi a yi ƙoƙari a bashi haƙƙinsa, wanda kuma ya zalunci a yi ƙoƙari a hitar da haƙƙin mai haƙƙi da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ittaqu zulma fa inna zulma zulmatu yawmal qiyama." Ku ji tsoron yin zalunci, domin zalunci duhu ne wanda zai ba mai mai shi a ranar alkiyama. A taƙaice, saboda akwai mutane da ke zo bayani, zan dakata ne da fatan mu amfana. Wa salatu wa salam ala man arsaltahu rahmatul alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika.
Kiyayewa. A yanzu kuma za mu gayyaci shugaban karamar hukumar mulki ta Suru, Alhaji Muhammad Lawal Suru.
Wanga taro da annan ba za mu yi shi ba, amma saboda Allah subhanahu wa ta'ala mai rahama ne, kuma sai da ya lulbe mu da rahama, da masu jayayya, da masu soyayya, da masu farin ciki, da masu baƙin ciki, da masu hasada, don Allah ya lulbe mu da rahama, ya taho ne ya tara mu wuri guda. Don haka ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Babu mai iya wannan bayan shi, babu mai iya wannan taro ya tara waɗanga al'umma bayan Allah. Don haka muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah shi muna jagora. Bayan haka ina godiya ga shugabanmu, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, da ya zaɓo mana waɗanga haziƙai, waɗanda kullum tunanin muka ya za mu zauna lahiya, ƙasar mu ta zauna lahiya. Amma sai Allah ya bashi basira, ya zaɓo muna haziki kwamishina, ya zaɓo muna haziki advisor ɗan Atu, ya zaɓo muna haziki Umaru Ɗanwari, ya bashi ciyaman na majalisa commission, ya zaɓo muna Umaru, Alhaji Umaru Mai Gandi member, ya zaɓo mana tsohon ɗan majalisa Labbo, ya zaɓo mana shugaban samari mai kishin samari, ƙaninmu kuma ɗanmu, senior assistant. In ba Allah ba da ya ba mu wannan shugaba mai kishin al'umma ƙasar Suru, ba zai ba mu waɗannan mukamai ba. Don haka muna godiya ga gwamnanmu wanda ya ba mu waɗannan shugabanni haziƙai. Shi a dalilin da kuma ga sanadiyya bayan Allah ya lulluɓe mu da rahama, sai ga shi Allah ya ba mu su, sanadiyar ba mu su mun ka taru wurin ga. Don haka muna godiya ga gwamnanmu da ya ba mu irin waɗannan mutane haziƙai, kuma muna yi muku fata alheri. Ubangiji Allah shi muku jagora, Allah shi sa yi muku jagora. Abin na alherai cikin wannan shugabanci namu da naku, Allah shi muna shi. Bayan haka, na uku, ina son al'ummar da annan, wajibi ne gare ku ku ji tsoron Allah kuwa bayan Allah ga biyayya. Idan ba ku yi biyayya ba, ba za su ci nasara ba. Idan ba ku yi biyayya ba, ba za su ci nasara ba. Sai da al'umma aka shugabanci. In babu al'umma ba a shugabanci. In babu da'a, babu biyayya, ba a shugabanci. Ina kira kuma ga shugabanninmu waɗanda Allah ya ba wannan shugabanci, ku dibi Allah da rahamar da ya tara mu a nan, ku riƙa al'ummanmu na Suru Local Government bisa ga adalci da amana. Bayan haka, ina kira ga uwayenmu waɗanda mu mun tashi mun iske su tare da uwayenmu suna fafatuka, suna faɗi tashi don Suru Local Government ta zama gaba. Ina kira ga uwayen ga namu, shugabannin namu, idan za su yi magana, don Allah su dibi maslaha. Idan za ku yi magana, ku dibi maslaha. Mi zai haɗa kanmu, mi zai haɗa kanmu, shi za ka faɗi. Kada a faɗi maganar da ka wace mu. Duk abin da za mu haɗi, don Allah jama'a, ko a uwayenmu, ko a shugabanninmu, ko a masu gidajenmu, ta hanyar ku mun ka girma, Allah ya ba mu. Mu mun gade ku, muna son ku koya mana tarbiyya da biyayya.
Bayan haka, cikin wannan gargashi ina so in jawo wata aya. Allah ya ce, "Waltakun minkum ummatan." Daga cikin musulmi, daga cikin musulmi, daga cikin musulmai, Allah ya ce, "Waltakun minkum ummatan yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Ba sai kowa ya taru ba. Cikin ku, ku musulmai, in ma mutum guda na ya iya tara al'ummar ga, Allah ya ɗauke shi babban mutum. In mutum biyu ne sun ka tara al'ummar ga, Allah ya zama babban mutum. Daga cikin ku, ku musulmai, a samu waɗanda za su ga abin da an maslaha, su sai su taru su shirya. Waɗanda ga da sun kai sanadiyar shirin wanga abu an ka tauna, Allah shi musu albarka. Allah shi musu albarka. Allah sa mu duka mu gama lahiya. Ina kira da wanda ya ji daɗi da wanda bai ji daɗi ba, don Allah kowa shi hankuri. Kuma ku ba mu goyon baya bisa ga shugabancinmu. Allah sa mu yi lahiya mu ƙare lafiya. Allah sa mu yi lafiya mu ƙare lafiya. Allah shi muna jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
A madadin mu wayanda shi mai girma gwamna ya ba mukamai, muna yi muku barka da zuwa wannan taro. Muna fatar wadda kuka zo lafiya, Allah ya sa a yi taro lafiya, a watse lafiya, kowa shi koma gidan shi lafiya. Bayan haka, wayanda suka ɗauki nauyin shirya wannan taro, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Ya kamata mu taru mu gyara tahiyan nan, ya kamata mu taru mu mai da ita ta zama tahiya ɗaya, saboda rarrabuwa baya da amfani. Ya kamata mu lura da wannan. Sannan shi mai girma gwamna da ya ba mu wannan mukamai, muna roƙon Allah shi mishi jagora, Allah ya saka mishi da mafificin alheri. Kuma za mu ba da tabbacin cewa insha Allah za mu ba da dukkan goyon bayan da ya kamata don gwamnati ta ci nasara insha Allah. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Jawabi akan biyayya, so yana da kyau a bari a gama da VIPs tukunna kafin a je wurin sauran al'umma. So ushers, lokacin da ya kamata a ba mutane abinci yayi.
Dattijo na ƙarshe ya yi wani bayani, baba, wanda nake son in hau wannan bayanin nashi. Abu na farko da nake so in kira al'umma gare shine jin tsoron Allah. Sannan abu na biyu, maƙwabci da maƙwabci da siyasa ta haɗa su je su gyara zamansu. 'Yan uwa, maƙwabtaka da maƙwabtaka da siyasa ta haɗa su je su gyara zamansu. Siyasa fa kasuwanci ne. Wannan na tallar dawa, wannan na tallar shinkafa. To duk wanda ya kasa ya ga ga inda za a saya can yake yi. Kowa so yake samu abin da zai ci da gidajen shi. To a lokacin da kai ka samu nasara, ɗan uwanka bai sai suwa ba, kamata ya ka taya shi jaje ka kama mai ku sai suwa gaba ɗaya. Amma in ka ce ka ji daɗi, kai ka ci riba, shi bai ci riba ba, to kai ba za ka ji daɗin riba taka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsi." Ɗayan ku ba zai kasance mai imani ba sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana, ya ce, "Ya ayyuhal lazina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum." Ashe ya kamata 'yan uwa mu mai da hankalinmu shugabanninmu da anka tara a nan. Ina son in ɗan faɗi wani abu, man ko ɗan majalisa ko kwamishina ba. Hakimi yana da nauyin al'ummarsa. Dattijo a gari yana da nauyin al'ummar garinsa. Malami a cikin unguwa yana da nauyin al'ummar da suke cikin unguwarsa. Yanzu mu ke ƙetata kanmu da kanmu.
Wani, ko in ce yanzu halin da muka samu kanmu, za ka isko ga gida kun kai ku bakwai kuna family house. Ɗaya daga cikinku, wa ko ƙane, ya rasu ya bar 'ya'yansa, sai a yi batali da su a ba su su lalace. Ba za a ɗauki nauyinsu ba. Ku kun kai contribution na ɓatar al'umma cikin garinku kenan. A da na sani a ƙauye dattijo guda yana maganin duk ƙauyen nan, amma yanzu an saki wannan tarbiyyar. Idan yaro na shaye-shaye ko yana ɓarawo ko yana wani abu, sai a ce a ƙyale shi, dama bai jin magana. Amma kai kana son ka tsawatar da ɗanka kai ya zan irin wancan. To Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, ya ce duk mutumin da yake so Allah ya tarbiyyantar da gidansa, ya tarbiyyantar da iyalinsa, to ya kama a tarbiyyantar da 'ya'yan maƙotansa. Lokacin da duk aka tarbiyyantar da 'ya'yan maƙota, to Allah zai taimaki kai kuma a cikin gidanka Allah ya tarbiyyantar da 'ya'yanka. Mu ji tsoron Allah, shugabanni su wa mutane adalci, talakawan da aka mulki su ma su wa mutane adalci, 'yan siyasa da 'yan siyasa su wa mutane adalci, matan da a cikin gida su wa mazan su adalci da 'ya'yansu, kuma mu riƙi 'ya'yan talakawan maƙotanmu da marayun da aka ban muna. In an yi haka, to za mu samu tsira yau, kuma za mu samu tsira gobe. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wataala, shugabannin da aka tara nan, Allah ya ba su ikon saukar da amana. Allah kar shi ba su da dubara tasu ta karan kansu, kuma kada Allah ya ba su da shawarwarin ɓata garin cikinmu. Allah shi ba su da masu ba su shawarwari na ƙwarai, shawarwari masu albarka. Alhamdulillah alladhi bi ni'mati tatimmu salihat.
Godiya, kamar wadda mai gabatarwa ya ce in yi jawabin godiya. To gabanin kai ga godiya, ina son in mika gaisuwa ta kamar ga wadda tsari yake na yi ma manyan-manyan bakin mu maraba da sauran waɗanda aka gayyato daga wurare nesa. Godiyar da zan yi da farko, za mu fara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, shi da ya ba jam'iyyar APC shugabancin jihar Kebbi ƙarƙashin gwamna Dr. Idris Nasiru Kauran Gwandu. Sai mu gode ma Allah da ya ba mu wannan dama, ba da ƙarhinmu ba, ba da ƙwarewarmu ba, ba da iyawanmu ba. Allah shi ne ke ba da milki, kuma shi ya basuwa, kuma ya ba da milkin nan ga Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ƙarƙashin jam'iyyar APC. Mu gode ma Allah, Allah abin godiya. Sannan na biyu kuma, ba haka nan kawai za mu tsaya ba, kuma sai mun gode ma kanmu da kanmu da shugabanninmu. Duk tahiya ta rayuwar duniya tana da shugabanni waɗanda yake su a jajirtacci, wani shina da mutuncin da aka yi amfani da shi don biyan buƙata, wani dukiya gare. Tahiya irin wagga dole sai an haɗa da mai mutunci da mai dukiya da kowane irin mutum don shi ba da gwargwadon abin da shi ka iya basuwa don a cimma nasara. To muna godiya ga dukkan mutanenmu da manya da shugabanni da waɗanda suka ba da goyon baya aka jajirce har Allah ya sa aka ci wannan nasara. Sannan kuma muna godiya ga dukkan mutanen da anka gayyata da wanda suka ce ba a gayyace su ba kuma suka yi haƙuri, da yake sako ya kai gare su, suka yi haƙuri suka zo aka yi wannan taro tare da su. Su kuma muna godiya ga haɗin kan da muka samu da gare su. Bayan wannan kuma muna godiya har yanzu ga waɗanda suka zo suka shirya wannan abin don a karrama, a gode ma gwamnati bisa ga alherin da ta sa a Suru Local Government, kuma muna godiya akan wannan. Sannan jama'a, har yanzu nan ni a matsayina da sauran mutanen da aka ba mukamai a Suru Local Government da sauran duka jama'ar da a Suru Local Government, kowa ya san mukamai an ba mu, amma su sani na Suru Local Government ne. Duk abin da za a yi ya kamata ya zan cewa an yi shi da haɗin kan mutanen Suru Local Government. Jama'a, don Allah ya haƙuri, zan yi wata magana kuma ban son wani ta soki zuciyar kowa. In aka tara mutane irin haka, don Allah in za a yi magana, ka a yi suka, ka a yi zuza, ka a yi habaici, ka a yi komi. Abinda a daidai, in za ka yi magana ya ka tara al'umma, ka yi magana muhimmiya kuma ka girka ta bisa ga naka tubali ta fahimtar ka da wada za a yi a ci nasara. Don Allah duk maganar da aka iya tara mutane, wani ya yi wadda ka iya wace mutane, don Allah daga yau a gusar da ita ga jama'a Suru Local Government. Shi kiran da nake ga mutanen Suru Local Government. Don haka jama'a wanda suka zo nan, muna godiya da haɗin kan da suka ba mu, suka zo su taya mu murna. Wanda aka zo nan kowa ya samu dama, Allah kawo mu nan lahiya, kuma muna roƙon Allah shi mai da kowa gidansu lahiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Saboda gayyata ta musamman da Mayanan Gwandu ya yi mini. Na zo nan tun ƙarfe 2:30, na san ƙarfe 4 ake yi, amma tsakanina da Allah mun wuce mu faɗi ƙarya yanzu. In za ka faɗi, faɗi gaskiya, komi ta ka ja maka tabiya. Jama'a Suru, in kuna haɗa kanku, ku haɗa kanku. Magana ta gaskiya, duk abin da shugabanni ka yi shi na na baya za su ɗauka. Don haka ina kira gare ku, don Allah, don Annabi, irin waɗannan maganganu ku daina yin su. Ai salati goma goma. Kullahu waliyyu munazzil wa tabir wa takbira haqqan sadaqallahu alazim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad lil fati lima ungulika lil fati lima sabaqa nasiru haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqan qadarihi wa miqdarihi azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kebbi Alhaji Arzika Dan Atto, wanda su suka assasa ko suka shirya wannan gagarumar walima domin yin godiya da kuma jawabai tsakaninsu na fata alheri. Ranka ya daɗe, me za ka ce game da wannan gagarumar walima da kuka shirya?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana wannan rana kuma ya kaddare mu an kai wannan taro lafiya, aka kare shi lafiya. Hakikanin gaskiya, lokacin da ni tunanin wannan taro, gaskiya ban sanar da kowa ba, don niyya ta gaskiya ni kaɗai zan yi abina, don na saba yin hakan nan. To amma daga baya da ni faɗa ma shugabannin fati cewa ga abin da ni tsara, to hakikanin gaskiya akwai wanda suka bani ɗan taimako irin nasu, don akwai wanda ya bani raguna guda biyu, wanda insha Allah da su ni amfani na gama da abubuwan da ni wa mutane wannan liyafa. Sannan har wa yau, mai girma ɗan majalisa na Suru Bagudo shi ma an ce ya ba da nashi gudunmuwa ta 500,000, wanda shi insha Allah za a yi amfani da suwa domin a taimaka ma waɗanda suka zo daga ƙauyuka insha Allah. Abin da nake so in faɗa a nan shine, in duk nan jihar Kebbi, duk wanda ya ci amfanin wannan gwamnati, gaskiya muna na farko da cikin waɗanda suka ci amfanin wannan gwamnati, saboda mu muka fara samun ɓannar ruwa a bana, sannan kuma muka fara samun amfanin gwamnati a wannan shekara. Kai tsaye mai girma gwamnati ya je Suru Local Government ko kuma je Ɗakin Gari, ya tarar da mu, ya kawo kuɗi zunzurutu har miliyan 40 ya ba mu a raba ma mutane, wanda kuma kai tsaye muka raba ma mutane waɗannan kuɗi suka amfana da su. Kuma gaskiya babu da abin da ya daɗi kamar wannan. Sannan har wa yau mun kai kukanmu game da inda ruwa ke muna ɓanna. Kai tsaye mai girma gwamnati sa ma'aikatar ayyuka ta yi estimate domin a tabbatar da an gyara muna wannan wurare. Kai abubuwa dai ga sunan da yawa da yawa. Kawai cikin waɗannan yanzu zaɓuɓɓuka da an kai, ina ganin duk cikin jihar Kebbi babu wanda suka samu mutane waɗanda an ka zaɓa, gwamna ya zaɓa ya ba su mukami kamar mu. Don hakikanin gaskiya muna da mutum shida zuwa bakwai wanda adda riƙe da mukamai manya-manya a cikin jihar Kebbi. Don haka muna godiya, Allah ya tabbatar da alheri, kuma Allah ya saka ma mai girma gwamna da alherinsa. Allah shi gwada mai ya yi shekara na huɗu lafiya lau, kuma ya sake yin wasu lahiya lau, shi da magoya bayansa baki ɗaya. Allah ya tabbatar mana da alheri baki ɗaya. Mun gode.
Ranka ya daɗe, assalamu alaikum.
Ya kai barde.
Bari in rage.
Hamza Kano, ba ni kiɗi, ba ni kiɗi.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Tafa, ku tafa.
Wa alaikum salam.
Walimar da aka shirya, me za ka ce?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Umar Mai Gandi, wanda aka wa lakabi da Garima, kuma ɗan malikin Ɗakin Gari, coordinator na Ƙauran Abdullahi Gwandu, kuma member 1 a primary board. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, kamar yadda kuke gani na nan, ina tattare da farin ciki, ina tattare da jin daɗi, ba don komai ba saboda wannan rana da Allah ya nuna muna yau. Idan ka duba, kaga dukkan ilahirin jama'ar Suru Local Government, wanda a tarihin siyasa ba mu taɓa haka ba.
Ba a taɓa haɗuwa ba a zo a yi murna na samun kujeri har guda shidda sai ga wannan bawan Allah, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Abdullahi Gwandu. Mu a Suru Local Government ba abin da ya rage gare mu illa mu ci gaba da wa mai girma gwamnan jihar Kebbi addu'a da kuma fata alheri. Alƙawullan da aka yi muna, mai girma gwamna, kusan kashi 70 cikin 100 mai girma gwamna ya cika shi. Abin da ya sa na ce kashi 70 cikin 100, saboda idan dambu mai yayi yawa, idan dambu mai yayi yawa, to ƙarshen ta baya ciwa. Abin da muke nufi nan, mai girma gwamnan jihar Kebbi, har wa yau muna da buƙatar ƙari, kamar yadda duka masu jawabai suka yi jawabai. Har wa yau muna da buƙatar ƙari bisa ga abubuwan da ake yi. Mun gode, ba mu rena ba. Abinda duk aka yi kayi, duk abin da ya kamata ka yi kayi. Bayan haka kuma, kamar jawaban da kuka jiya ga mutane, kullum abin da ake faɗi, Suru Local Government su adda Ƙauran Gwandu, saboda muke da Sa'idu wanda ya yi campaign, Director General na campaign nashi, muna da shaƙiƙai aminai nashi, muna da Barden Bungudu, kuma muna da Dallatun Kaoje, ɗan majalisar da ka wakiltar Suru da Bagudo. Kuma waɗannan bayin Allah biyu da na bayyana, tsakani da Allah ba su ci amana te ba. Abinda duk ya kamata a yi na soyayya, wallahi sun yi, kuma suna nan suna yi. Yau in ka duba duk wanda a Suru Local Government, kowa, ba wanda baka gani nan gidanka ba, ko gidan shi SA, former AG Ɗan Atto, babu ɗan Suru Local Government wanda bai zo nan ba. To wannan shi ke nuna mana cewa jagorancin da mutanen ga biyu suka yi, Barden Bungudu, wallahi an cimma nasara bisa ga jagorancin da suka yi. Duk wanda ka ga baya cikin wannan tahiya ko kuma ka ba gan shi nan ba, to sai dai uzuri na tafiya ko kuma wani abu kila ya gitta wanda kila ba mu san dalili ba. Jawabi na kashi biyu yake. Jawabi na farko zan yi shi ga mu waɗanda muka samu kujeri. Mun san irin alherin da mai girma gwamna ke aikatawa a jihar Kebbi. To kamata ya yi a ce mu kuma da aka wa kujerin ga, mun tausaya ma jama'ar da suka zo suka yi fafutuka har wagga gwamnati ta zo. Ba a baka kujera ba, ka je ka ga kujerar kamar kai kaɗai aka ba. Kullum abin da nake magana, duk kujerar da zan samu wadda ba zan taimaki jama'a ba, kada Allah ya bani ita. Kuma bisa ga haka nan nake, kuma bisa a kudurina, wanda a kudurina tankar yake da kudurin mai girma gwamnan jihar Kebbi. Ina kira ga dukkan waɗanda aka ba kujerin ga su sani ba su aka ba kujeri ba, Suru Local Government aka ba kujeri. Idan suka je suka zauna bisa kujeri suka ga cewa kamar su kaɗai ne aka ba, to ina tabbatar musu mai girma gwamnan jihar Kebbi shirye yake duk wanda bai taimaka mutane, ya faɗi bayyane, ya faɗi a sirce, duk wanda ba zai taimaka ma jama'a ba, to kowace mukami na ke gare shi zai fitar da shi. Kuma shi a matsayin mai girma gwamnan jihar Kebbi, kuma mu kuma a matsayin mu na shugabanni, za mu sa idanu da karan kanmu, za mu sa ga idanu ga duk shugabanni da aka ba kujerun gaba. Duk wanda bai taimaka ma jama'a, muna zuwa mu iske mai girma gwamnan jihar Kebbi, mu gaya mishi wane da ka ba kujera bai da wani amfani, a cire shi a samu na mai amfani, saboda gaba idan za mu yi siyasa, mu yi siyasar da za ta sauƙaƙa muna, ba kamar siyasoshin da muka yi baya ba na wahala. Muna kyautata zaton insha Allahu wagga siyasa da za a yi sai ka ma nemi ɗan PDP baka same shi ba.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A hakikanin gaskiya mun yi walima, kuma walima ta yi kyau ƙwarai da gaske, domin duk cikin al'ummar Suru Local Government duk wanda aka gayyata ya taho. Saboda haka muna godiya ƙwarai ga mutanenmu na Suru Local Government da suka zo wajen walima, aka taru gaba ɗaya aka taya juna murna. A kamar wada jama'a suka gani, mutanenmu kowa ya yi murna da haɗuwar ga da munka yi, kuma an yi maganganu masu amfani ga jama'a, kuma magoya baya Su ma sun san halin da ake ciki, sannan da irin abubuwan da muka samu na alfanu na dividend na demokarasi da mai girma gwamna Ƙauran Gwandu ya ba mu kamin. Muna kuma fata in Allah ya sa mu samu ƙarin wasu mukammai nan gaba kaɗan. Na biyu, a yabon gwani aka ce ya zama dole. Idan ka yaba gwani, ba wani ƙoƙari na ka yi ba, saboda dama dole ne sai ka yaba. Kuma duk wanda ya cancanci yabo, wajibi na a yabe shi. Hakika ne mai girma Comrade Nasiru Idris Kauran Gwandu ya cancanci yabo, domin abubuwan gada annan ana yi Kebbi, gaskiya abubuwa su yi kyau. Mukammai dai an samu mukammai bila adadin, kuma an yi ayyuka bila adadin. Talakawa su yi godiya ƙwarai bisa ga abin da suka samu ga mai girma gwamna, domin gaskiya ba su taɓa samun irin wannan al'amari ba. Saboda haka muna ma mai girma gwamna fata alheri, kuma muna mai godiya ƙwarai da gaske. A madadin mutanen Suru Local Government, muna wa mai girma gwamna Ƙauran Gwandu godiya bisa ga taimaka muna yayi, domin in ka ba mutum ko abi ne ka ba shi, ka taimake shi. Saboda haka muna mai godiya ƙwarai da gaske. Allah ya shige masa gaba, kuma Allah shi taimake shi, kuma kada Allah ya gwada ma maƙiyi baya gare, Allah ya gwada mai baya ga maƙiyanai, ya zama koyaushe suna gani na in suka kwanta, in suka tashi, in suka ruga, duk wanda suka yi da a ce shi ɗaya suka gani garin su. Allah ya taimake shi. Amma godiya, mun yi godiya, ko muna neman ƙari, domin Allah da ya ba mutane ya ce in ka bani in gode maka, kuma in ka gode mini in ƙara ma. Saboda mun gode wa mai girma gwamna, amma har yanzu muna neman ƙari ga mai girma gwamna ya ƙara muna mukammai domin su ƙara yalwata gare mu. Ba mu taɓa samu haka, amma dai mun samu, kuma mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka mai da alheri.
Mun gode ƙwarai da gaske. So kamar yadda masu kallo ake gani, ita wannan walimar an yi ta lafiya, an kuma kare ta lafiya, kuma kun ga abubuwan da suka gudana. Kar ku manta, tashar Ƙaura TV ita ce ta kawo muku wannan gagarumin waton taro na walimar da Alhaji Arzika Ɗan'atto ya shirya a madadin dukkanin waɗanda suka samu mukamai a gwamnatin Ƙauran Abdullahi Gwandu da Nasir Idris Ƙauran Gwandu. Kuma kun ji iri yadda suka gudanar da jawabin godiya. Akan haka muke cewa ku ci gaba da kasancewar da Ƙaura TV a ƙarƙashin jagorancin Yahaya B Abubakar, wanda kuka sani da suna Ya Ulele. Sai ni mai gabatarwa nake ce muku mu huta lafiya. Abdurrahman Umar AB Shuta.
Ƙaura TV Show and Entertainment.